Sumayya. Ki haƙuri, rayuwa ce Sumayya. Sumayya. Komai na duniya shi ɗan haƙuri ne. Ita dai jarrabawa kuma tsani ce. Kaddara in ta zo maka wannan baiwa ce. Ba kowa Allah yake kaddarawa ba. Sumayya, rayuwa ce Sumayya. Lamari na duniya dole ki haƙuri. Mahaƙurici wata ran shi zai dafa dutse. Komai yayi zafi maganin shi Allah. Sumayya, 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 Sumayya. Sumayya, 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 Sumayya. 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 Rayuwa ce Sumayya. Ki haƙuri, rayuwa ce Sumayya. Sumayya.
Menene? Ko ita ce Sumayya? Ita ce, mu gudu.
Sumayya, Sumayya. Rayuwa ce Sumayya. Ki haƙuri, rayuwa ce Sumayya. Sumayya.
Sumayya, me yasa kika fito bayan na ce miki duk abin da kike so ki faɗa min zan miki shi? Me yasa kika kasa haƙura kika bar gida?
Sadiya, rayuwata tana cikin kunci. Na zama abin gudu, abin tsoro, kamar dodanniya. Kowa gudu na yake. Me yasa ba zan mutu ban huta? Ya Allah, ka ɗora na koma gare ka.
Rayuwarki ba za ta zo ƙarshe ba, domin Allah da ya sa miki wannan ciwon yana sane da ke. Kuma ya kamata ki sani duk wani mutum a duniyar nan kowa da ƙaddarar da Allah yake saukar masa da shi. Addu'a kawai ya kamata mu yi, mu roƙi Allah. Sannan wannan zancen mutuwan da kike yi ki daina shi domin Allah baya so kuma yana fushi da mai furta ta.
Na gode, Sadiya.
Daga gidanku nake aka ce min kin fito siyan wake. Yanzu ki kawo ni in je in siyo miki ke ki koma gida.
Sumayya ce. Komai na duniya shi ɗan haƙuri ne.
Ta dai jarrabawa kuma tsani ce. Kaddara in ta zo maka wannan baiwa ce. Ba kowa Allah yake kaddarawa ba.
Sumayya, ce ko kin gani ko? Sai da na gaya miki kar ki fita. Kar ki fita, na tabbatar idan kika fita akwai matsalar da za ta biyo baya. Tunda kika fita hankali na bai kwanta ba, ina nan ina faman tunani a cikin raina.
Sumayya ce.
Ki haƙuri, share hawayenki.
Umma, me yasa za ki ce in share hawaye na? Ko da na share, kin san za su sake zubowa. Kuka ya zame min abokin rayuwa. Sannan kunci da takaici shine makusanta na. Umma, kullum zuciyata ta fasa take kamar za ta fashe. Me yasa haka?
Ki haƙuri, Sumayya.
Me yasa haka ya faru da ni?
Ki haƙuri. Ki sa zuciyarki ruwan sanyi. Babu wani abu da yake dawwamamme sai ikon Allah. Ki haƙuri, kin ji ko?
Ba komai, Umma. Insha Allah komai ya zo ƙarshe.
Kamar yaya? Me kike faɗa ne, Sumayya?
Ki haƙuri, Umma. Na san abin da zan faɗa. Ba ki ji daɗin shi ba.
Ina jin ki.
Ina tunanin kawai tara kayana zan yi na bar garin nan.
Haba Sumayya. Kamar ya ki tara kaya ki bar garin nan? Kin san ke kaɗai nake da ita. Idan kika tattara kaya kika bar garin nan, ki koma ina? Kuma ni kuma ki bar ni dawa. Haƙuri dai za mu yi. Ki yi haƙuri ki zauna. Mu sa ikon Allah idanu mu ga abin da Allah zai yi da mu. Ki haƙuri.
Sumayya ce.
Amin alaikum salam. Ah, Sadiya? Sannu. Yawwa, ya gidan? Ya Umma take? To madalla, mun fa gode.
Amin amin, ni bari koma.
To shikenan, Allah saka da alkhairi. Ki gaida Umma take ko?
Rayuwa ce Sumayya. Lamari na duniya dole ki haƙuri. Sumayya ce.
Ina cikin damuwa fiye da yadda kike tunani. Sadiya ma kullum a cikin damuwa take. An yi magani, an yi magani, amma abin ya gagara. Malam, ka taimaka mana.
Hajiya, karki damu. Ni Malam Modibo na yi miki alkawarin za ta samu sauƙi. Amma me ne matsala?
Sumayya ta haɗu da matsala aljanu ne. Malam, an je gurin malamai kala-kala ba samu waraka ba. Amma ta sanadinka muke fatan samun waraka kamar yadda kai mana alƙawari.
Hajiya, karki.
Sadiya, a gaskiya ina jin tsoron al'amarin kunnan ke da Sumayya. Ba zai taɓa yiwuwa ina ji ina gani ba in zuba miki ido ba in rasa ki. Domin ni rayuwarki ta fi min muhimmanci fiye da tasu.
Umma, ai babu wani mutumin da yake so ya ɗora wa kansa matsala. Kowa yana so ya zama a cikin jin daɗin rayuwa. Amma hakan ba zai yiwu ba saboda dole sai Allah ya jarabce ka. Kuma duk mutumin da ya taimaki wani, shi ma Allah zai taimake shi.
Ke kaɗai ce kika fi kowa sanin Allah? Ko ke kaɗai kika fi kowa taimako? Ki sani fa masifa ba ta da iyaka. Idan har ta zo, babu wanda ba za ta shafa ba. Saboda haka na ce miki, ki yi haƙuri da maganar taimakon yarinyar nan. Yarinyar da kowa baya kula ta sai ke kaɗai. Kin ƙi amincewa da magana ta? To ki sani fa, ni ma kaina na fi son kaina fiye da ke.
To amma wannan babu wanda ya sai kauce wa ƙaddara. Ba ki san me zai same ni gobe ba. To ni da ke babu wanda ya san me goben ta zo ko me goben za ta zo. Yanzu inda a ce ni ce a wannan halin, Ya za ki ji? Wani irin farin ciki za ki yi idan aka ce an samu ko da mutum ɗaya ne da yake kula ni? To irin farin cikin da za ki yi shi mahaifiyar Sumayya take ji a ranta yanzun nan. Ina so ki fahimci ke ma uwa ce, kuma hakan zai iya faruwa a kaina. Sannan shi wannan rayuwar kamar tsinken agogo ne. Hannun gaba yana komawa baya, na baya kuma ya koma gaba. Amma don Allah ki yi haƙuri idan akwai wata magana da na faɗa a cikin bayanin nan da ya ɓata miki rai, domin ke kike da haƙƙin biyayya a kaina.
Sadiya, na gode Allah da ya bani ke a matsayin ɗa. Allah ya miki albarka. Kuma na ɗauki nasihar da kika yi. Ki je ki ci gaba da taimakonta. Allah ya taimaka miki ya baki sa'a kin ji.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض. ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. Sumayya.
Malam lafiya?
Ban taɓa ganin ja'irin aljani irin wannan ba.
To shi kenan ba zai rabu da ita ba kenan?
Ƙarya yake. Na sha gaban shi. Ni Malam Modibo mai abin mamaki. Sun gudu sun bar ni. Karki damu. Kwantar da hankalinki. Ni Malam Modibo zan cire mata shi, insha Allah. Aljanin ne guduwa yake. Ya san karan ba daɗi. Don haka abin da za a yi, zan koma gida Maiduguri. Zan sake wani shirye-shiryen nan da kwana 7 zan dawo. Kwantar da hankalinki. Kuma can ma ba zama za mu yi ba. Za mu ta yin abin da muna ya ƙasa. Amin hajiya. Ba komai.
To, Malama, da kai da Malam Haruna zai ga alama ku ne jagora ko?
Allah baka nasara.
Akwai wani abu ne?
To, Malam Haruna, a suka mishi suka mai gari bayani.
Allah ya taimake ka. Muna cikin matsala.
To.
Bai kamata a ce muna cikin garin nan. Abin da ya kamata a ce za mu iya maganinsa, amma mu zuba ido. Na mai ƙarfin kowa. Ba tare mu magance shi ba.
Malam Haruna, wannan duk abin da kake yi zagaye-zagaye kake. Idan akwai wata magana muhimmiya ka fito kai min bayani.
Allah ya taimake ka.
Na'am.
Ai wannan ba wata magana ce wanda za a tsaya ana kumbiya kumbiya a kanta ba. Akan wannan yarinyar Sumayya ne.
To, haka yaya?
Allah ya taimake ka. Wannan yarinyar Sumayya kowa ya sani a nan wajen. Dan Allah ya taimake ka, in ma maganar nan ba ta zo wajen ka ba. Duk wanda ya aure ta baya kwana sai ya mutu. Malaman da suka jikata akan nema wannan baiwar Allah wannan yarinya magani ba za su lissafu ba. Allah ya taimake ka, abin ne kullun ƙara yawa yake. Shi sa muka zo a taimaka, Allah ya taimake ka, a san me za a yi akai. Kamata yi ko da a ce ma a sallame ta ma daga garin, Allah ya taimake ka.
To ku nitsu.
Shugabanmu ne fa, kuma iya ƙoƙari yana yi, kuma adali ne.
Gaskiya.
Dukkan irin abin da zai zo ya damu mutanen garin nan yana yi. Saboda haka duk abin da ya kamata a faɗa a faɗe shi dalla-dalla domin samun galabar al'amarin.
Kuma liman ai ya riga ya yanke hukunci, tunda ya ce ba za su yarda ba, ai kaga ba ni ne kenan ake so in yi wani abu ba. Ya riga ya zo da matsala kuma ya zo da maganinta, ya ce ga matsala amma su ba za su yarda ba. To in ba za ku yarda ba ya za ku yi?
Allah ya taimake ka.
Na'am.
Ai haƙuri. Maganar ce ta zo a haka, abin ne yayi yawa ne, Allah ya taimake ka. Ai haƙuri.
Malam Haruna, duk wannan abin da yake faruwa a gari na san shi.
Allah ya taimake ka.
Na san ma ƙari wanda ku ba ku sani ba.
Na.
Tunda abin da zai zo nan ba lallai ya zo kunnen ku ba.
Gaskiya ne.
To amma dalili biyu ne yasa na ƙyale. Na farko dai muna ba da lokaci tunda ana yi mata magani. Mu ga cewa in Allah ya taimaka magani ya yi tasiri, wannan abu ya wuce. Dalili na biyu kuma da muka saurara ɗin shine mu ga damuwar ku ku da abin ya shafa. To yanzu kun damun tun daga shi kun zo.
Gaskiya.
To babu wani abu yanzu tun da kun zo nan, Allah ya yarda za mu nemi taimakon Allah kuma za mu san hanyar da za mu bi a yi maganin abu. To amma gargaɗi. Wannan maganar da ka faɗa a nan tana yiwa can ma dandali haka kuke yi. Idan kuka yi tunanin za ku ɗau mataki da kanku, za ku ɗau doka a hannu, to ni kuma zan je. Duk sanda na gaba suka zo suka ce me yasa aka yi haka, sai in musu bayanin cewar ku ne kuka ɗauki doka a hannu, in so kuma hukuma ya kaga za ta iya hukunta ku.
Kwarai ku gaskiya ne yalla.
To yanzu tunda an zo nan magana ta tsaya a nan. Ni zan yi tunanin hanyar da za a bi a magance abin, amma kar a je dandali ana ta shaci faɗi da faɗin abubuwan da ba su da kyau.
Allah ya taimake ka. Allah ya hakan ba ta faru.
Ko kuma sai a taimaka mana da ƙarin addu'a.
Insha Allah duk iyakacin ƙoƙari yalla bai muna yi don saboda na ga cewa garin nan namu ya zauna lafiya da kuma ainihin su mutanen garin.
To ku je ku koma gefe ɗaya ku zauna, zan kira ku in gaya muku matakan da na ɗauka.
Allah ba ka.
Ko akwai mai wata magana?
Babu yalla bai.
To Malam Haruna zan kira ku insha Allah. Eh.
Sumayya ce.
Salamu alaikum. Na mutanen gidan suke ne?
Sumayya ce.
Salamu alaikum.
Anu alaikum salam.
Komai na duniya shi ɗan
Bayan Allah, lafiya za ku shigo mana gida haka kai tsaye?
Ba kai tsaye muka shigo gida ba, sai da aka yi sallama sannan muka shigo gidan. Sannan kuma kun fi mu sanin abin da ke tafi da mu. Saboda ba zai yiwu ba, saboda lalurar aiki zama cewa mutanen gari suna cutuwa. Muna da ke ga wakilai daga mai gari ya Trump tam zo sai take cewa ta ba mana gari, idan kuma kiwa kiwa ga zaki bi ta to ki bi ta.
Mun bar ku lafiya.
Komai yayi zafi maganin shi Allah. Sumayya, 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 Sumayya. Sumayya, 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 Sumayya. Sumayya.
Amma lokacin da na ce miki zan bar garin nan baki yadda ba. Gani kike kaman ba na son zama tare da ke ne. Ba na son dole za a zo wannan gaba. Dan ba zai yi al'umma suna gani suna rasa rayukansu kuma ina tare da su a ce za su bar ni in zauna a cikinsu ba. Da al'ummar da suka yi haka kin san ba su san ciwon kansu ba.
Sumayya, kina ji? Ki haƙuri don Allah. Kin ga wannan malamin, sabon malamin nan da muka kawo ya ce zai zo da maganin da zai kora aljanna nan daga cikinki. Don Allah Sumayya, ki haƙuri mu ɗan ƙara ba shi dama. Ki haƙuri.
Amma kar ki damu. Amma na san na riga da na zama annoba a cikin al'umma. Babu yadda za a yi. Malamin ma ba dawowa zai yi ba. Ba sani ko shi ma ya mutu.
Kar ƙara faɗar haka. Sumayya, ba duniya za ki shiga ba. Da na yarda da ke, kawai abin da nake so da ke ki tafi garin mu ɗan tsinke wajen dangi na. Ki haƙuri.
Umma dan sun ke nan kusa ne. Duk abin da yake faruwa a nan Umma, zai faru a ɗan tsinke. Saboda haka Umma, ki bar ni kawai na je garin da zan nisanci nan wajen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ni rayuwata ta zama tamkar mafarki kenan. Mahaifinki ya mutu ya bar mu. Gashi ke kuma yanzu zaki tafi ki bar ni. Wato ni shikenan babu wanda zan gani in ji daɗi kenan a rayuwata. Ya Allah, ya Ubangijin sammai da ƙasa, ya Ubangijin al'arshi, ya Ubangijin annabawa da manzanni, ya Ubangijin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah kai ka ɗora mana wannan musiba, Allah kai mana maganinta, Allah ba mu da kowa sai kai ya Allah, Allah kai ne madogaranmu, gare ka muka fito.
Ki haƙuri rayuwa ce Sumayya. Sumayya. Sumayya ce. Sumayya ce. Komai na duniya shi ɗan haƙuri ne, ita dai jarrabawa kuma tsani ce. Kaddara in ta zo maka wannan baiwa ce, ba kowa Allah yake kaddarawa ba. Sumayya, rayuwa ce Sumayya.
Me yasa zaki tafi?
Lamari na duniya.
Ina zaki je kuma wa kika sani? Na san duk da baki da amsar da zaki faɗa min da yawanci baki san inda zaki nufa ba kuma baki san kowa ba. Amma ina so ki bawa kanki haƙuri, ki dubi hawayen da mahaifiyarki take ta zubarwa, na barta a gida. Tana ta kuka ranta kamar zai fita. Dan Allah ki sassauta wa zuciyanki.
Ki haƙuri Sadiya. Mun makara, ba za mu iya tare rigimar da ta tunkaro mu ba. Ina son mahaifiyata kamar yadda kika sani. Amma zamana a nan garin tamkar hatsari ne da rayuwata. Ki haƙuri Sadiya. Ba wa zuciyarmu haƙuri, sannan kuma Allah ya sada mu da alkhairi. Akwai yiwuwar sake ganin juna idan da rabo wata rana za mu haɗu.
Sumayya, rayuwa ce Sumayya. Lamari na duniya dole ki haƙuri. Mahaƙurici wata ran shi zai dafa dutse. Komai yayi zafi maganin shi Allah. Sumayya, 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 Sumayya. Kaddara in ta zo maka wannan baiwa ce, ba kowa Allah yake kaddarawa ba. Sumayya, rayuwa ce Sumayya. Lamari na duniya da nake haƙuri. Mahaƙurici wata ran shi zai dafa dutse. Komai yayi zafi maganin shi Allah. Sumayya, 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 Sumayya. Sumayya, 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 Sumayya.
Ai Malam Musa, na gaya ma karatu fa a ƙasar nan sai an daure.
Kai yaya, ai karatun nan, maganar karatun na bai saboda kullum wasu na kashe 600 zuwa da dawowa.
Nawa?
600 zuwa da dawowa.
600?
Eh.
To ai 600 a karkaran nan kana samun ₦300 ma ya ishe ka ka ci da iyalanka.
To kaga to in na biya makaranta tunda ba wata sana'ar kirki ke da mu a karkarar nan ba, kaga dai yanayin garin.
Haka ne kuma.
Assalamu alaikum.
Wa
alaikum salam.
Da Allah malam, ko za ku taimaka min da ruwa na sha?
Ok, Musa. An miƙo kofin nan tara mata. An ba ni. To, an bugo ko?
Ina gaya maka makarantar nan kawai za ka koma.
A makarantar nan kamar san za ka taimake ni a yaya.
Gashi, na gode.
Yawwa.
Malam. Da Allah malam, ba kuwa ce ni yanzu nan shigowa na garin. Ko za ku taimaka min da masauki?
Masauki? To gaskiya duk garin nan ba wanda zai iya baki masauki. Amma idan ba za ki damu ba, zan iya kai ki gidan mai anguwa. Domin shi yake da hakkin saukan baki.
Ba matsala in haka ne. Wannan abu ne mai kyau.
To shikenan. Musa, bari in kai ta gidan mai anguwa. Daga nan zan ƙarasa gidan ajiya ruwan nan.
To, ai ni ma zan iya cikawa in
Daga nan da Allah in ka gama, ka same ni a Mararaba.
To zan je, ya sai ka ji ni.
Yawwa.
To na gode. To Allah kiyaye, ka lafiya.
Yawa, Malam Hamza.
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Dama baƙuwa ce.
Lafiya. Ke mutumiyar ina ce?
Mutumiyar Kano ce daga unguwar Maiduguri.
Mutumiyar birnin Kano ce ke?
Eh, daga unguwar Maiduguri.
Kin zo daga gari mai daraja. Ku zo mu shiga daga ciki. Ai duk wanda ya zo daga Kano dole in sauke shi. Ai Kano gari ne mai alfarma. Ku shigo, shigo da ita. Shigo, shigo abin. Ina Malam Hamza.
Allah ya taimake ka.
Ka kyauta.
Na gode.
Kuma na san kai mutumin kirki ne.
Ina godiya ranka ya daɗe.
Kana ɗaya daga cikin mutanen karkaran nan wanda nake sa musu albarka, wanda suke tare da ni masu kirki da hali na gari. Baiwar Allah ne mai anguwar wannan garin, kuma alhakin kulawa da garin nan da mutane da dabbobin da suke garin nan ina ƙarƙashin kulawata da mulki na da iko na. Saboda haka baiwar Allah, zan so in ji labarinki, kuma daga ina kike, ko da kin ce ma daga birnin Kano kike.
Farko dai sunana Sumayya, sunan mahaifina kuma Alhaji Sumaila. Ya rasu ya bar ni tun kafin na kai manzalin girma, ya bar ni da mahaifiyata. Sannan kuma na haɗu da wani larura na aljan mai ban mamaki, wanda ko da wani ya nuna alamun yana sona ba zai ƙara ko da kwana ɗaya ne a doron ƙasa ba. Sai a taƙaice ma har an ɗaura min aure da wani, to washe gari na tsinci gawar shi a ɗaki. Sai ya zamana duk mutanen garin suna tsoro na, suna guduna. Kowa bai son mu'amala da ni, tamkar ni ɗan ɗaura wa kaina wannan larurar. Don Allah ina bukatan taimakonka idan za ka iya.
Hamza.
Ranka ya daɗe.
Baiwar Allah, abin a tausaya miki ne, kuma hankalina ya tashi a halin da naga kin tsinci kanki a ciki. To amma ni ba zan guji baƙo ba. Ko ba haka ba, duk da haka ke kina tattare da larura mai matsalar gaske, tunda kin ce har aljani ya kashe ɗan mai anguwar garinku, kuma ni mai anguwa ne. Saboda haka zan sauke ki, amma za ki min alkawari. Duk wata matsala ya zama za ki kiyaye ta har lokacin da Allah zai baki lafiya.
Insha Allah zan iya gwargwado na dinga kiyayewa.
Za ki cika alkawari?
Insha Allah na ma alƙawari.
To, Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi, Allah ya bani ikon kula da ke. Allah kuma ya baki lafiya.
Na gode sosai.
Ba komai, kar ki damu.
Sumayya ce. Komai na duniya shi ɗan haƙuri ne, ita dai jarrabawa kuma tsani ce. Ƙaddara in ta zo maka wannan bai ce.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Allah yake ƙirƙira. Sumayya, rayuwa ce Sumayya.
Baiwa Allah, amma ke kamar baƙuwa ce a garin nan ko dan ban taɓa ganin wannan fuskar take a cikin ƙauyen nan ba. To, ba zan ce miki kurma ba tunda na yi sallama kin amsa. Shi kuma duk wanda yake amsa sallama ba za a kira shi da mai wulakanci ba ko kuma mutumin ba. Ni dai burina ki tanka min kawai. Kada ki sa tunanin da nake a cikin zuciyata ko zaton da nake ya kasance gaskiya. Saboda baki yi kama da wanda ke da wulakanci ba. Saboda ni dai na san mutanen ƙauye muna da karamci da girmama ɗan adam. Kin san duk lokacin da karen farauta ya ga zomo ba zai sake barin sai numfasa ba har sai ya kai ga angarar mai gidansa. To ni ma ɗin yanzu da ke gani ina miƙa sako ne daga zuciya zuwa wata zuciya. Da haka da Allah ki amsa.
Sumayya, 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 Sumayya.
Kin ga, dan Allah ki amsa mu. Ko da zagi na ne ki.
Wai kai wani irin mayan mutum ne kai dan Allah? To ina so ka sanar da zuciyarka ba za ta taɓa samun gurbi a tawa zuciyar ba. Na san ka fi ɗaukar rayuwanka da mahimmanci fiye da yadda kake ɗaukar saƙon zuciyarka. Mutuwa dole ce, amma ba kowane mutum yake son ta ba. Na san ba za ka taɓa gane wannan surƙullin nawa ba. Amma ina so ka je ka yi nazari a kansa. Za ka fahimce ni. Na barka lafiya.
Sumayya, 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 Sumayya. Sumayya, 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 Sumayya. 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 Rayuwa ce Sumayya.
Na Baushe, abin da ya sa na aika aka kiranka wata matsala ce, kuma ina da yaƙinin za ka iya mun maganinta.
To alhamdulillah. Ranka daɗe, na ji daɗi. Da Allah ya sa ma a zuciyarka kai daura kanka cewa ni zan yi maganin wata matsala daga gare ka. Me ke faruwa?
Wato Baushe, a dalilin da ya sa na kiranka, kuma na gaya ma haka, wata yarinya ce a gidana.
Na'am. To.
Labarinta akwai tausayi, akwai al'ajab a ciki, kuma baƙuwa ce.
Na'am.
Ta haɗu da yanayi na aljani, ya rabke ta.
Aljani. Aljani.
Wannan shine abin da yake damuna yanzu.
To ai ranka ya daɗe, wannan ka sha kurumin ka kawai. Sanin kanka ne ranka daɗe, ni aljani ido na idan aljani. Na fi ƙarfinsa ranka daɗe. Na fi ƙarfinsa, sai dai kuma wata kaddara ta ga Ubangiji. Wannan babu yanda za a yi.
To, ni dai bani da kokonto a kanka, kuma na san za ka iya min wannan magani kuma buƙata ta za ta biya. Saboda haka ya za a yi?
Wato ranka daɗe, ina so ka kaddara cewa yarinyar nan ta ma samu sauƙi ta gama.
Yawwa.
Ba kuma ni zan yi aikin ba. Eh, ba ni zan yi aikin ba. Ɗana Sale shi zan sa ya aikin, ba ma ni zan yi ba.
To ba na son tafiyar kura, kuma ba a zuwa biyu da ni ɗaya ake.
Haka.
Duk kakkarar nan ba wani mutumin da nake kiransa ya halarci shimfiɗa ta mu zauna gani gashi saboda ƙarfin mulki na sai kai.
A ni zan ba labari.
To saboda haka ka san na sani.
Wannan gaskiya ne. Haba ranka daɗe. Haba ranka daɗe.
Akwai kalmar da Bahaushe yake cewa turancin angulu sai sarkin fawa.
Sai sarkin fawa.
To ka san.
To shikenan.
Yawwa.
To ranka daɗe, ina son kwantar da hankalinka.
To.
Wannan al'amari an yi an gama. Wannan babu wani abu da zai faru Allah yarda. Na barka lafiya. A tashi lafiya.
Allah ya sa.
Amin.
Na gode.
To madalla.
Na gode.
Ai Sale ne zai yi aikin ba ma ni ba.
To ba komai.
Eh.
Amma dai ina tabbatar maka in aka samu matsala.
Eh.
To za a gane kuraka.
Haba ranka daɗe.
A gaskiya ne.
Manta da kai ne? Manta da kai ne?
Ni dai na gaya maka.
Baushe mati ne ba, kwantar da hankalinka. A baushe mati ne.
To.
Kayya! Ha! Farka jarumi. Haba Sale. Haba Sale. Ai zama a cikin wato jarumtaka shine abin da ake so. Da mazo farautarsa da kuma gada shine aikinka. Amma tunanin dokin rano ai na rago ne.
Haba Sale.
Gaskiya ne baba.
Eh.
Ai ta safe ta yara ce baba. Ta rana kuwa barwa manyan kwari.
Wannan gaskiya ne.
Duk wanda kaga yayi fada da damusa baba, ka dubi jikinsa ka gani.
Wato na gode wa Allah. Na gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya bani kai a matsayin ɗa, ka zama jarumi ka kuma gaji gida. Allah ya ji kan mahaifiyarka.
Amin baba.
Da tana raye da ta alfahari cewa ita ma wato tana da jarumtacce kuma jarumi. Wannan ya sa na fita zakka ina takawa da ƙarfi na a cikin sarakunan dawa. Duk inda na shiga da ƙarfi nake takawa saboda na san ina da magaji.
Gaskiya ne baba. Gaskiya uwa jigo ce. Amma ni ta uwar ta tafi ta bani. Ubana shine jigo na.
Gaskiya ne.
Godiya dubu gare ka baba. Gaskiya an iya haihuwa a gidanmu. Babu rago kuma babu gajiyayye.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To Sale, daga wajen mai unguwa nake. Gaba ɗaya mai unguwa ya biya firgice ya tsorata shine je hun wannan matsalar. Yake ganin cewa ni ne ya kamata in masa maganin wannan matsalar. Da haka na tun karo gida na san akwai maganin. Na san akwai maganinta. Eh.
Mai unguwa da kansa baba?
Ƙwarai ko mai unguwa.
To akan menene wannan?
Baƙuwa ce aka yi. Ita wannan baƙuwa ta zo da larura cikin wannan gari. Ta sauka a gidan mai unguwa. Wai larura ta aljanu.
Aljanu?
Wai larura aljanu. Saboda haka ta tsorata kowa, ta firgita kowa. Kowa yana jin tsoro ma ya haɗa hanya da ita. Na ce bata biyo ta ƙofar gidan nan ba ne. Bata biyo ta ƙofar gidan nan ba ne. Shine mai unguwa ya danka wannan matsala a hannuna dan in warware ta. Na ce to shikenan, ni kuma bari in tura wannan lamari gurin ɗana Sale. Na san za mu gama da ita. Menene a ciki?
To ai ni ba ɗan haye ba ne, ɗan gado ne baba. Dan ban gaji sarautar daji ba sai da na fi ƙarfin makiya da mahasada.
Wannan gaskiya ne Sale.
Sun buga da ni sun bani, sun ja zaren kuma zaren ya tsinke. Baba ai duk wanda ya gaji sarautar daji, to da abin da ke cikin dajin da aljanin duk nasa ne.
Shirya kanka Sale.
Ba zan taɓa ba kunya ba baba wallahi.
Shirya Sale. Kayya. Kayya. Shirya kanka Sale. Shirya kanka Sale. Dagumi abokin tafiya.
An gaya miki Sumayya ko? Ita rayuwar duniya da kike gani, da aure da mutuwa duka nufi ne na Allah. Lokacin shi bai ba, duk yadda kika so ki gaya miki ba za ki taɓa yi ba. Ko kuma ya kika ce? A'a. Sumayya. Lafiya? Ina ta miki magana, tunanin me kike yi?
Rakiya, ina jin kaman ba zan daɗe a garin nan naku ba, don tun yanzu na fara fuskantar matsaloli.
Haba Sumayya, ko dai mun miki wani laifi ne?
Wallahi babu abin da kuka yi mini. Ai tsakanina da ku sai godiya da kuma addu'a shine abin da zai biyo baya.
To ani har yanzu hira kawai kike mu. Ba ki gaya mun me matsalar da ta sa kika ce za ki bar inda muke ba.
Na yi wa baba alƙawari ne zan kiyaye dukkan abin da zai ba mutanen garin nan matsala, musamman ma abin da ya shafi larurata. Na ɗauwa kaina alƙawari da na sa ku a matsala gwara na rasa rayuwata.
To me matsala?
Ko ɗazu ma da na fita na je ɗiban ruwa, mun haɗu da wani saurayi mafarauci. Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya ga na kula shi, amma ban kula sa ba, sabida ba na son kowa ya samu matsala ta dalilina, kuma ba na son wani ya rasa ranshi.
Sumayya kenan. Komai na duniya da kike gani mai wucewa ne. Ai rayuwarki ba za ta ci gaba da dawoma a haka ba. Wata rana sai dai ki ba da wannan a matsayin tarihi. Kin ji Sumayya, ki yi haƙuri.
Rukayya kenan. Har kin tuno min da wata babbar aminiya ta Sadiya. Kullum irin kalan maganganun da take gaya min kenan. Wallahi da a ce ina riƙe su, da na zama hafiza.
Komai zai wuce. Wata ran sai dai ki ba da wannan a matsayin tarihi. Ki yi haƙuri, kin ji Sumayya?
Kar ka yi gaggawa, ɗan samari, Kai dai ka fita a hanya ta ko ka samu zauna ka zauna lafiya. Faɗa da aljani iri na babban ganganci ne. Saboda haka ina so ka fita harkar matar Sumayya.
Kai ƙaramin azzalumi, babu fargaba a zuciyata. Gargaɗi a wurin jarumi kamar buga gangar yaƙi ce. Bana wasa wajen ɗaukar fansa, sannan bana raina maƙi komi ƙanƙantarsa. Ka yi wa kanka faɗa tun kafin ranar nadama ta zo maka. Magiyarka ba za ta yi maka amfanin komai ba. Zan riƙa jinsa ne kamar busan sarewa. Ka yi amfani da damarka tun kafin lokaci ya ƙure maka.
Kai, ƙarya kake. Za ka yi kuka da idanunka, za ka share hawaye da hannayenka. Ba na so ka yi mutuwar wulaƙanci, amma tun da ka zaɓa ka, shi kenan.
Me yake faruwa ne a gidan nan?
Baba, kai ma ka san abin da yake faruwa. Na lura da gaske wannan aljanin yake da mu, kuma lokaci yayi da ya kamata mu gama da shi.
Wato shi ya ɗauka cewa zai zo ya keta mu alfarma a cikin gidana kenan.
To idan ba shi zai wannan abun ba, baba wa zai yi? Yanzu nan muka gama artaba da shi a cikin daji. Shine ya tsallake ya taho gidan, ya ɗauka cewa zai iya tsaga gidan ya zo ya mana barna ya tafi lafiya sakalau.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Babu shakka lokaci yayi da ya kamata mun nuna cewa mun wuce keta mana alfarma.
Ya ɗebo ruwan dafa kansa.
Shirya kanka Sale. Shirya kanka. Shirya kanka. Ha ha ha. Ya ha. Shikenan. Rabu da shi. Shiga ka fito. Shiga ka fito in shirya ka ni san me ya kamata in yi. Ha! Haba, mun gama da kai.